Alhamdulillahi, alhamdulillahi, dukkan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yau Litinin 31 ga watan 10 shekara ta 2022, wanda mai martaba Sarkin Katsina Alhaji Dr. Abdulmumin Kabir Usman, Allah ya bashi ikon sauka jihar Katsina bayan share watanni 3 da ya yi yana jiya a ƙasar London.
Ɗan baiwa mu gaida sarki shakallo, mai Katsinawa su barka sai Allah ya yi. Taho ɗan baiwa mu gaida sarki shakallo, mai Katsinawa su barka sai Allah ya
Al'ummar Katsina, maza da mata, manya da yara, malamai da 'yan kasuwa, samari da 'yan mata, fada ta cika makil da kuma filin jirgin sama wajen taron mai martaba sarki, masoyin talakawa, masoyin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Manyan 'yan majalisar sarki, hakimai, dagatai da masu unguwanni da al'ummar garin Katsina gaba ɗaya kwata kaf sun haɗu domin taron mai martaba Sarkin Katsina Alhaji Dr. Abdulmumin Kabir Usman na Goggo. Murnar Ubangiji Subhanahu Ta'ala ya ba shi lafiya, ya kuma kawo shi gida cikin al'ummarsa cikin ƙoshin lafiya.
Kuna tsafi ba ku kau da baiwa zaɓaɓɓa. Taho ɗan baiwa mu gaida sarki shakallo, mai Katsinawa su barka sai Allah ya yi. Burcin kan dutse ne, mai martaba kainuwa da shaida ga Rahamanu.
Jama'ar Katsina da ma maƙotan jihar sun yi dafifi tun daga filin saukar jirgin sama zuwa fadan mai martaba Sarkin Katsina Dr. Abdulmumin Kabir Usman na Goggo domin taransa da kuma yi masa fatan alkhairi da murnar Ubangiji ya ja zamani, ya ƙara masa lafiya da nisan kwana.
A matsayina na ɗan kasuwa, ina matakar farin ciki da dawowarsa da ƙasar waje. Ya ɗan kwana biyu bai lafiya. Muna murna Allah ya bashi lafiya, Allah kuma ya ƙara mai lafiya da tsawon kwana, alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Ina mashi barka da dawowa daga jinya. Allah shi ƙara mashi lafiya, Allah ya ƙara mai lafiya. Muna mashi fatan alkhairi.
A madadin ƙungiyar masu sayar takalma na babban masallacin Juma'a na bakin masallacin gidan sarki, su nema mai martaba Sarkin Katsina barka da dawowa. Alhamdulillahi, Allah ya ƙara mai lafiya, Allah ya tsare mu baki ɗaya, Allah ya tsare jihar Katsina, Allah ya tsare masarautar Katsina. Alhamdulillahi, masarautar nan Allah ya ƙara mata lafiya, Allah ya ƙara tsare mu, ya kare mu da dukkan sharri. Yadda mai martaba ya je ya jiya lafiya, to muna farin cikin dawowar shi, muna farin ciki, muna murna 100%.
Alhamdulillahi, muna godiya ga Allah. Allah ya sa sarki ya fita waje neman lafiya, kuma cikin ikon Allah ya dawo, an samu lafiya bakin gwargwado iya abin da aka samu. Muna fatan cewa sarki Allah ya ƙara mashi lafiya, ya ƙara lafiya, ya ƙara lafiya da nisan kwana, ya ba mu lafiya kuma da zama lafiya a wannan gari namu. Dukan abin da ya dame mu kuma Allah ya mu maganin shi baki ɗaya.
Bayan shigar mai martaba sarki Dr. Abdulmumin Kabir Usman na Goggo, bayan shigar shi gida ne, ɗaya daga cikin 'yan majalisar sarki kuma wazirin masarautar Katsina, Sanata Ibrahim Ida shi ma ya tofa albarkacin bakinsa da dawowar mai martaba Sarkin Katsina Dakta Abdulmumin Kabir Usman Nagogo.
Bahaushe ya ce kyan tafiya dawowa. To alhamdulillahi, Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala, babu abin da za mu masa sai godiya da ya kawo mu wannan rana wadda muke ta ƙosawa ta zo, wadda muke ta shiryawa ta zo, wadda muke ta murna ta zo. Domin rana ce da Allah Ubangiji ya dawo mana da sarkinmu, ubanmu, shugabanmu. Bayan ya je wani ɗan lokaci na wajen wata 3 akan wani abu wanda jarabta ce daga Ubangiji. Shi kuma sai wanda Allah ke so yake jarabta da rashin lafiya. To mai martaba ya je ya warke garas, ba wai ya ji sauƙi ba. Allah Ubangiji ya sa ya warke tangaram. To rana ce mai tarihi, domin rana ce ta ba wadda Allah Ubangiji ya ba mutanen Katsina dama su nuna ƙauna ga shugabansu da sarkinsu. Duk wanda ya ga wannan taro da aka yi yau, in taro ne irin na siyasa, za a ce duk wanda ya zo wani abu aka ce za a bashi ko aka bashi zo.
Kammala bayanan nasa ke da wuya, shi ma Galadiman Katsina shi ma ya tofa albarkacin bakinsa.
Mun ga abin mamaki, abin sha'awa na rashin lahiyar mai martaba da warkewar shi da dawowar shi gida. Na zo sallah nan garin ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ya a ƙirga tun muna yara. Amma ban taɓa ganin taro da mutane suka nuna farin ciki ba irin dawowar mai martaba daga airport zuwa nan gida. Duk mutanen da ka gani, kai ka san fi sabilillahi sun saboda soyayya da ƙauna suka hito. Ba wai dan an ba su sabulu ba ko an ba su kuɗi ko wani abin nan. Ba irin abin nan ba da ake cewa buy a crowd. Wannan fi sabilillahi suna nuna ƙauna. To dama akwai wata aya ta Alƙur'ani da inda Allah yake cewa hal jaza'ul ihsan illa al ihsan. Ai sakamakon kyautatawa shine kyautatawa. To duk wanda ya san mai martaba Sarkin Katsina ya san shi tsakanin shi da talakawan shi sai kyautatawa. Duk inda haƙƙi yake na talakan Sarkin Katsina zai ƙoƙari ya hiddo mashi da shi. Yanzu haka nan wurin, wannan ɗakin nan da ke nan ciki, in kun shiga za ku ga mutane ne masu kawo koke a share masu. Kuma ba sai mutanen Katsina ba, mutane duk wanda ke zaune nan ƙasar Katsina, to yana da wani koke, in ya zo nan wurin sarki zai yi iyakacin ƙoƙarin shi.
Hakimai makusanta sarki su ma ba su baya ba, ga abin da suka ce.
Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da dawo mai martaba sarki da yadda mutane suka tarbe shi, aka yi gangami da malamai da 'yan boko da masu arzuka na ƙasa, duk aka taru aka taya sarki, aka taya mu, aka taya jihar Katsina murna da dawo mai martaba.
Mun gode ma Allah ƙwarai, mun ga abin mamaki ƙwarai. Allah ƙara ma sarki lafiya. Mun gode ma Allah, mun gode ma Allah, mun gode ma Allah da ya ba shi lafiya, kuma mun gode ma jama'a. Ba wai Katsina kawai ba, kusan al'umma, duk wata al'umma da ke alaƙa da Katsinawa, kowa ya yi addu'a kuma ya yi godiya ga Ubangiji akan wannan lafiya da Allah ya sa mai martaba Sarkin Katsina ya samu. Allah kuma ya ƙara mai lafiya. Muna ƙara godiya ga al'ummar ƙasar nan, muna godiya ƙwarai da gaske.
A cikin 'yan kasuwa na Afirka baki ɗaya, Alhaji Ɗahiru Bara'u Mangal Shi ma ya tofa albarkacin bakinsa da nuna godiyarsa ga Allah da farin cikinsa da dawowar mai martaba Sarkin Katsina Dr. Abdulmumin Kabir Usman Nagogo.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mu tsakaninmu da Allah sai godiya da Allah ya kai mana sarkinmu, shugabanmu ƙasar Ingila, ya je da lalura, kuma Allah ya je ya yi mashi lalurar nan, ya dawo mana garau. Da intaya gaba ɗayanmu mutanen Katsina da mutanen makwabta, 'yan uwa, abokan arziki, masoya. Gaskiya in na ce muku ga iyaka farin cikin da muka yi, to sai mun rage wani abu. Kuma ba abin da za mu ƙara yi sai mu ta yi ma Allah godiya, kuma Allah ya ƙara ma sarki lafiya, ya bar mu tare da shi, mu ci gaba da rayuwa muna ganin shi, muna jin daɗi, muna farin ciki. Masoya da 'yan uwa da abokan arziki wanda suka fito fili da wanda suka yi addu'o'i daga gidajensu, to ana masu godiya, Allah ya saka masu da alheri, domin babu wanda ya san iyakan mutanen da suka yi addu'a kan wannan lalura ta sarki. Mu ba mu sani ba, shi ma bai sani ba, iyalan shi ba su sani ba, amma tabbas an yi addu'a kuma Allah ya karɓi addu'a. To muna ƙara nuna farin cikin mu ga wannan abu. Kuma ranar da ya dawo, da Allah ya mai dawowa, shi da kan shi ya ga yadda Katsina ta hito ta karɓe shi, domin irin wannan abun mutum bai mai da hankali ba yakan sa shi ya kuka, ba kuma don komi ba, kukan jin daɗi ne da abin da yake zato ya ga abin ya lullunka, da abin da baya zato kuma ya ga yadda Allah ya yi da ikon shi. To sai mutum ya ƙara yi ma Allah godiya. Allah ya ƙara mashi lafiya, Allah ya ƙara mana lafiya baki ɗaya. Mun gode ma Allah.
Sulluɓan asali jagaban su ko da ba su so ba. Mai ciwon ido.
Daga nan sai mai gayya mai aiki, mai martaba Sarkin Katsina Dr. Abdulmumin Kabir Usman Nagogo, shi ma ya tofa albarkacin bakinsa da kuma godiya, wanda ya ce ba shi da bakin godiya ga al'ummarsa, talakawansa da suka cincirundo, maza da mata, kowa ya bar aikin shi, ya bar kasuwarsa, ya taho ya gan shi cikin ƙoshin lafiya. Ga mai martaba sarki Dr. Abdulmumin Usman Nagogo, Allah ya ƙara wa sarki lafiya.
Abdulmumin sarki na kuma sarkin Katsinawa. Ga saraki a arewa mai cikar fadar girma. Taho ɗan baiwa mu gaida sarki shakallo. Mai Katsinawa su barka sai Allah ya yi.
Farko ya zama wajibi mai godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ya ba mu iko muka je neman lafiya, kuma Allah ya yarda muka samu ta. To wannan ya zama wajibi ga dukkan musulmi, wanda ma ba musulmi ba, ka yi tawali'u, ka yarda da Allah shi ke yi, shi ke da rayuwa, shi ke da ciwo, shi ke warkaswa. To abubuwan da suka auku da ni gaskiya ya zama kaman maholki. In ba ka yi sannu ba sai ka ce, to wannan me ke tare da ni, aljanu ne? Abubuwa sun, na shiga abubuwa da yawa na ban mamaki kuma na hito. To ni na san nan gida an dage ana ta addu'o'i. In ka ga baƙin da suka je London wajena za ka yi mamaki, kamar kana Katsina. Don ga Galadima nan shine shaida, ya je ya yi kwanaki tare da ni, ya ga yadda baƙi da kuma 'yan London ke zuwa wajena. 'Yan Najeriya mazauna London, yawanci Katsinawa, har da ma ba Katsinawa ma sun je. To babbar godiya gaskiya zan miƙa ta wajen shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Buhari. Ya ɗauki nauyi wanda ya zama abin dole ne mu gode mashi, Mu yaba mashi. Ga Sardauna nan tare da shi, darakta na NIA, ya je London ya yi sau 10 kan case ɗina kaɗai. To wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Dole mu gode ma shugaban ƙasa. Allah ya saka mashi da alheri. Kuma godiya kan talakawa na ba ta da iyaka. An nuna man soyayya, an nuna muna tare ƙwarai da gaske, ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai da gaske. Na ji daɗi, na yi godiya. Ina can ana aika mani, ana nan ana sauke Ƙur'ani gungu gungu, duk masallaci, duk wata hamsu salawatu. Sai an magana a yi ma Sarkin Katsina addu'a, a yi ma Sarkin Katsina addu'a, balle ran Juma'a. To ni abun da yaƙinin raina na tabbatar da ba magani ya warkar da ni ba, addu'a ta warkar da ni.
Ɗan hajiya mai taƙama da yardar Allah. Jikan Dikko irin ta malamai da gida. Ba sulluɓan asali ja gaban su ko da ba su so ba. Mai ciwon ido sai haƙuri, buhun kaya sai da salo. Mai garaje ya zubo da tashi ya koma falke.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ya ce ka so mutum, ka taimaki mutum, sai Allah ya so ka sai ya taimake ka. Ka ƙi mutum, ka wulaƙanta mutum, sai Allah ya ƙi ka kuma ka wulaƙanta nan duniya da lahira. To kun ga ashe mutum daraja ce, ba ta da iyaka. Ya hiɗi, ya ce ka saɓe ni, ni Gafurur Rahimun ne, amma in ka taɓa ɗan uwanka, ni ban yahe maka, sai in ya yahe maka. To abin da mutane ba su lura ba kenan. Sai ka ce ai in ka zama bari ka yanda ka ga dama, in ka samu bari ka yanda ka ga dama. Ba shi ba ne. Ba shi ba ne. Sai ka yar da son ka. Bature na cewa the best man amongst you is he who suppresses his interest in the interest of others, which is true. Ko Bature ya san haka. To mu kuma aka ce ba ka zama mutum, ba ka samun lahirarka sai ka so mutum, ka rungumi mutum. To Allah zai baka lahira, zai baka duniya. To amma sai ka waye gari, na zama, na yi mukami, bari in yanda na ga dama. Na samu kuɗi, bari in yanda na ga dama. Na samu ilimi, bari in yanda na ga dama. To ai duk waɗannan makaranta ce. Na baka arziki, shin ka taimaka ma mutane? Na baka mukami, ka taimaka ma mutane? Na baka ilimi, ka koya wa mutane? Da ka rasa wannan, shikenan, ka rasa duniya, ka rasa lahira. To ni Allah ya bani wannan tun ina Magajin Gari. Tare nake da talakawa na 100 bisa 100. To ni na ga amfaninta, kuma ga na ci amfaninta. Ba ni nan, ina can wata ƙasa, amma ita addu'a ko ina ka yi ta, ko cikin ruwa ka yi ta, kana ƙarƙashin teku, Allah zai ansa, kuma da ya ansa, wanda kai ma sai ya same ta. To haka na samu addu'an nan. Miraculously na warke. Ni kaina ina mamaki. Sai in shiru in ce to ya aka yi? Na zo gida ga su Galadima gabana. Tangaran mai magana in tashi in yawo in wane ne. To wannan shine ya ƙara mu imani, ya ƙara mu tawali'u ga Subhanahu wa ta'ala. Allah ya sa ni cikin matsala wadda ban taɓa shiga ba, kuma ya hiddo ni ban tsammanin ba, kuma ban san yadda aka yi ma na hito ba. To addu'a ce ta jama'a. To saboda haka ni man da godiya, godiya bisa godiya, ba abin da zan ma jama'ata, kuma su tabbatar da ina nan inda nake 100 bisa 100 tare da su. Gwamnati ta yi aiki, ta yi aiki ƙwarai ƙwarai da gaske. Ita ma na gode mata.
Ɗan baiwa mu gaida sarki sha kallo. Mai Katsinawa su barka sai Allah ya yi.
Godiya ta musamman ga Sarkin Yaƙin Katsina, Alhaji Bello Mamman Ifo, tare da Galadiman Dokan Katsina, Alhaji Babangida Abdullahi, waɗanda su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri na musamman, dawowar mai martaba Sarkin Katsina, Alhaji Dr. Abdulmumin Kabir Usman Nagogo. Allah ka ja zamanin masarautar Katsina. Allah ka ja zamanin Najeriya, ka ba wa ƙasarmu zaman lafiya da kwanciyar hankali da Da shugabanni nagari.
Sunan Rahamanu Rabbana Allah sarki tutal mulki man tasha'u.
So muna gode ma Allah, muna gode ma gwamnatin tarayya, muna gode ma gwamnatin jiha. To babbar godiya kuma tana ga mutane ɗaiɗaiku wanda suka dinga addu'a, suka dinga roƙon Allah. Ana ma sarki addu'a Allah ya ba shi lafiya kuma Allah ya dawo da shi lafiya. To gashi mun gani kuru-kuru da idanunmu ya dawo lafiya, kuma yadda aka amshe shi, kai ka san wannan abin daga zuciya yake, ba wai abin riya ba ne ba ko ganin ido.
A nan na samu dama malamai na, talakawa na, masu hannu da shuni, sarakuna na, na karaga da kuma na gundumomi, ina godiya ƙwarai ƙwarai da gaske. Allah saka muku da alheri. Duk wanda ya taimaki wani gaban idon shi da bayan idon shi, to Allah zai taimakai. Yana bacci Allah zai taimake shi. Amma duk wanda ya wulaƙanta wani, kamar yadda na ce, to ga shan wulaƙantacce har lahira. To na gode ƙwarai. Ai Allah ya taimaki gwamnatin nan, taimaki Buhari, sauran muƙarrabai da suka sa hannu cikin tahiyata, Allah ya saka musu da alheri. Don na ga taron da ban taɓa gani ba, ko taron sallah aka yi shi mai ban taɓa gani ba. Da kyar na shiga mota, da kyar na shiga majalisa ta, ko ɗaki na da kyar na shiga. To kun ga ai sai godiya. Ya ce in ina son ka sai in sa mutane su so ka, in ina ƙin ka sai mutane su ƙi ka. To kun ga manuni ne, manuni ne. Ibada biyu ne, ta ciwo na zo ga ta mutane na. To ba abin da ya yi wannan daɗi.